Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da kuma sake saduwa da ku a cikin cikakkun labaran duniya na Fara'a TV na wannan rana. A cikin labaran za ku ji cewa mutane 30 sun rasu a hatsarin mota a hanyar Kano zuwa Zaria. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta Janar Ahmad Idris a gaban kotu. Gwamnatin jihar Borno ta bayyana ɓarkewar cutar ƙyandar biri a jihar. Kisan Hausawa a faɗan ƙabilanci ya jawo zanga-zanga a ƙasar Sudan.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To ga cikakkun labaran duniyar, ni ne Nura Muhammad. Mutane 30 sun rasu a hatsarin mota a hanyar Kano zuwa Zaria. Kimanin mutane 30 ne suka rasu tare da jikkata 12 a wani hatsarin mota da ya afku a hanyar Kano zuwa Zaria. Babban jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Rob Santin shiyar Zaria, ACC Abdulrahman Yakasai ne ya tabbatar da hakan ga Fara'a TV. Ya ce hatsarin ya faru ne a yammacin ranar Alhamis a daidai garin Tashar Musa da ke ƙaramar hukumar Makarfi a jihar Kaduna. Motocin dai da hatsarin ya rutsa da su sun haɗar da Hummer Bus ƙirar Toyota mai ɗaukar mutane 18 da kuma wata motar Bilhodi Salon a cewarsa. AAC Abdulrahman Yakasai ya ce hatsarin ya faru ne sakamakon gudun wuce kima da ƙoƙarin wuce juna da direbobin ke yi ba tare da la'akari da sauran matafiya ba. Sai dai ya ce ba su iya tantance lambobin motocin ba saboda ƙonewar da suka yi, amma suna ci gaba da bincike. Wakilin Fara'a TV Hassan Ibrahim ya ruwaito cewa tuni aka garzaya da gawarwakin da waɗanda suka jikkata zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya za ta gurfanar da tsohon akanta Janar Idris Ahmad Idris a gaban kotu. A yau ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya za ta gurfanar da tsohon akanta Janar Ahmad Idris a gaban kotu a Abuja domin gurfanar wato domin fara yi masa shari'a kan zargin almundahana da hukumar ke yi masa. Kakakin hukumar na EFCC Wilson Uwujaren ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a Abuja, babban birnin ƙasar. Mr. Uwujaren ya ce za a gurfanar da tsohon akanta tare da wasu mutum uku bisa zargin sama da faɗi da kuɗin da suka kai naira biliyan 109. Sauran mutum ukun da ake zargi sun haɗa da Godfrey Akindele da Muhammad Usman, sai kuma kamfanin Gezawa Commodity Market and Exchange Limited. Cikin watan Mayun da ya gabata ne dai hukumar EFCC ta kama babban akanta janar na ƙasar bayan ya ƙi amsa gayyatar da hukumar ta rinƙa yi masa domin tuhumarsa kan zarge-zargen da ake yi masa, kamar yadda hukumar ta bayyana. Kuna ci gaba da sauraron labaran ne kai tsaye a tashar Fara'a TV mai watsa shirye-shiryenta kai tsaye ta yanar gizo. Yau muna Juma'a 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni shekara ta 2022 miladiya. Labaran duniyar za su ci gaba. Gwamnatin jihar Borno ta bayyana barkewar cutar ƙyandar biri a jihar, tare da samun mutum uku a cikin waɗanda cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta NCDC ta tabbatar da suna ɗauke da cutar. Daraktan kula da lafiyar al'umma a ma'aikatar kiwon lafiya a jihar, Dr. Lawai Mshelia ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Litinin. Ya ce bayanan samun mutum biyu waɗanda suke ɗauke da cutar ya zo ne bayan gwajin da asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri ya gudanar, wanda yanzu haka suna ci gaba da samun kulawar likitoci. Sannan sauran kuma sun fito ne daga ƙaramar hukumar Biu da ke kudancin jihar Borno. Bugu da ƙari, daraktan ya bayyana cewa an sallami ɗaya daga cikin majinyata a makon da ya gabata.
A hannu guda kuma, hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ta gudanar da gangamin wayar da kan jama'a domin ganin sun ɗauki ingantattun matakan kariya daga kamuwa da cutar ƙyandar biri, kwalara da kuma cutar murar mashaƙo ta COVID-19. Babban jami'in hukumar lafiya ta duniya mai kula da ayyukan gaggawa kan cututtuka masu yaɗuwa a arewa maso gabas, Dr. Richard Lako ne ya sanar da hakan ga manema labarai a ƙoƙarin hukumar na faɗakar da al'umma kan cututtuka masu yaɗuwa. Dr. Lako ya bayyana cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda za mu yi aiki tuƙuru wajen ganin kowa ya karɓi allurar rigakafin cutar corona. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, kisan Hausawa a faɗan ƙabilanci ya jawo zanga-zanga a ƙasar Sudan. Ɗaruruwan mutane ne suka fito zanga-zanga a wasu manyan biranen ƙasar suna wato a bisa kisan wasu Hausawa da aka yi, ciki kuma har da wasu ƙauyuka na Damazin da ke jihar Biyu Niki a ranar Litinin. Masu zanga-zangar na neman gwamnati ta zaƙulo tare da hukunta duk waɗanda suke da hannu kan kisan mutanen da wato da suka ce babu gaira babu dalili. Ana zargin 'yan ƙabilar Marti tare da haɗin bakin wasu ƙabilu na yankin da aikata kisan tare da ƙona dukiyoyin Hausawa da Fulani da kuma bare-bari da ke zaune a yankin. Duk da cewa ƙabilun Hausawa da Fulani da bare-bari an haifi iyayensu da kakanninsu a yankin, to amma ƙabilun wurin na ci gaba da kallon su a matsayin baƙin haure. A cewar wasu rahotanni, rikicin ya samo asali ne na wani yunƙuri da Hausawa suke yi na kafa wata masarauta wacce za ta kula da lamuransu. To duka duka labaran kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa mana har labaran suka zo gare ku. Suleiman Isa Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, sai kuma ni da na shirya ni tsara kuma na gabatar, Nura Muhammad, ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.